يا حامل القرآن قد خصك الرحمن.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun tafsirin littafi mai tsarki wanda ake gabatarwa a duk ranar Juma'a tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Mansur Khalid Tsageru ke karanto ayoyin Alkur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يا
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي: تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna yin wannan karatu ne don raya wannan masallaci mai albarka da kuma tunatar da kawunanmu saƙon da ke cikin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 19 a cikin Suratul Ma'ida, wanda ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma in an faro lissafi daga sama. Mun tsaya ne a inda Allah Subhanahu Wata'ala ya ambata mana ko kuma ya kirayi Yahudu da Nasara zuwa ga karɓar saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazirin faqad ja'akum bashirun wa nazir wallahu ala kulli shay'in qadir. Kan wannan ayar muka tsaya, da Ubangiji ta'ala ya kira Ahlul kitabi al-yahudu wan nasara, yake sanar da su cewa manzo fa ya zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya zo musu bayan an samu fatara, an samu lokaci mai tsawo ba tare da wani annabi ya zo ba. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Sannan a wannan ayar Ubangiji ta'ala ya bayyana mana ɗaya daga cikin ko kuma wata daga cikin hikimar aiko annabawa, shine don kar mutane su ce su ban sani ba. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, dan kan mutane su ce mu wani mai gargaɗi bai zo mana, wani mai bishara bai zo mana ba. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nazir, lalle haƙiƙa tabbas ya zo muku wani mai bishara mai gargaɗi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah kuma mai iko ne akan komai. To yanzu kuma za mu ci gaba inda Allah ta'ala zai kira Yahudawa a keɓe, Can ya haɗa su da su da Nasara. To yanzu kuma za a ware su su kaɗai, a kiraye su zuwa ga yin tunani da ni'imomin da Allah Ta'ala ya musu. Wannan kaɗai ya isa ya sanya sallama wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su imani da saƙon da ya zo da shi. Allah Ta'ala ya ce: wa idh qala Musa liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Na'am. Allah Ta'ala ya ce: wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka. Allah Ta'ala ya kirayi Yahudawa a nan, su ta kadai Allah Ta'ala ya kira, ya tuna musu da wata ni'ima wadda Allah Ta'ala ya musu. Shine Allah Ta'ala yake cewa: wa idh qala Musa, ya kai annabi ka tuna musu, su Yahudin zamaninka kenan, tunda da su ake magana, ka tuna musu lokacin da annabinsu Annabi Musa ya ce wa mutanensa: ya ƙaumi, ya ku mutane na, udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah Ta'ala ya muku, idh ja'ala fikum anbiya'a, lokacin da ya sanya annabawa a cikinku. Shine idh ja'ala fikum anbiya'a, lokacin da Allah Ta'ala ya sanya annabawa a cikinku. Me Allah yake nufi da wannan? Shine malamai suka ce Allah Ta'ala ya jero annabawa a cikin Bani Isra'il. Kullama halaka nabiyun qama fikum nabiyyun. Duk lokacin da wani annabi ya rasu, to sai Allah ya tayar da wani annabin a cikin Bani Isra'ila. Mun gane? Har sai da aka zo fa kan Annabi Isa, da ya wuce sai aka tayar da annabi na gaba a cikin Larabawa. Amma tun daga kan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, duk annabin da Allah ya aiko to ba Yahudi ne. Tun daga kan Annabi Ibrahim, duk annabin da Allah ya aiko to ba Yahude ne. Mun gane? Ina nufin annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim din, tun daga Annabi Ishaqa kenan. Kaga Annabi Ibrahim ai shi ya haifi Annabi Ismail da Annabi Ishaq. To Annabi Ishaqa shi ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub din shine Isra'il. Yasa ake cewa Bani Isra'il, 'ya'yan Isra'il, ma'ana 'ya'yan Yaqub annabin Allah. To kaga tun daga Annabi Yaqub, annabawan da suka fito gabaki ɗayansu jikokinsa ne da 'ya'yansa, da haka Yahudawa ne. Shi yasa Allah Ta'ala yake tuna ma Bani Isra'ila cewa wannan fa ni'ima. Haka annabawa suka dinga maimaituwa cikin Bani Isra'il hatta khatamu bi Isa alaihi salam, har sai da aka kulle annabtaka cikin Bani Isra'ila da annabtaka ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Summa auha Allah Ta'ala ila khatimin rusul wal anbiya alal itlaq Muhammad ibn Abdullah. To daga nan ne kuma sai Allah Ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma almansubu ila Ismail ibn Ibrahim alaihi salam, shi kuma yana koma gidan Annabi Ismail ne, don haka shi baya daga cikin Yahudawa. Kaga wannan ni'ima ce. Allah ya ce waje alakum mulukan. Sannan bayan Allah Ta'ala ya sanya ku kun zama annabawa, waje alakum mulukan, sai kuma ya sanya ku kuka zama ‘ya'ya, mulukan, masu ‘yanci, masu mallakar ‘yancinsu, shine muluk. Mun gane?
Masu mallakar 'yancinsu. Ai dacin su Yahudawa sun kasance kamar bayi ne a hannun Fir'auna da mutanensa, ko ba haka ba? Yana azabtar da su, yana yanka maza, yana raya mata, ba irin nau'in azabar da bai musu. Sai Allah ya kuɓutar da su daga hannun Fir'auna. Allah ya halakar da Fir'auna, kaga sai suka sami 'yancinsu. To wannan shine muluk. Mun gane? A ɗaya daga cikin zantukan da malamai suka yi. Waɗansu malamai kuma suka ce muluk, kamar yadda ya zo daga Abdullahi ɗan Abbas, yana nufin al-khuddam wal mar'atu wal bait. Allah ya azurta su bayan sun sami 'yanci, suka samu gidaje, suka gina gidaje, da can ba su da gidaje kenan, suka yi aure, suka samu matan aure, sannan har suka samu yara masu yi masu aiki a cikin gidaje. To waɗansu malamai suka ce wannan kuma shine abin da ake nufi da muluk. Mun gane? Allah ta'ala ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Kai, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ku abubuwa masu yawa na ni'ima, irin wanda Allah ta'ala bai ba wani daga cikin annabawa ba, wai daga cikin mutane afuwan. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Allah mai girma da ɗaukaka ya hore muku, ya ba ku abubuwa masu tarin yawa, ma lam yu'ti ahadan, irin abin da bai taɓa ba wani ɗan adam ba, min al'alamina, daga cikin halittu ga baki ɗaya. Kaga Allah bai girma da ɗaukaka ya wa bani Isra'ila ni'imomi masu yawa, irin ni'imomin da bai yi ma waɗansu wanda suka zo kafin su ba. Allah ta'ala ya musu irin waɗannan ni'imomin. Ina misalin irin waɗannan ni'imomin? Alƙur'ani ya ba mu labarinsu da dama a cikin Alƙur'ani. Kaga Allah ta'ala ya saukaro bani Isra'ila da wannan da sunanta almanna wassalwa. Allah ta'ala ya sauka musu daga sama, ba taɓa yi ma wani haka ba. Sannan Allah ta'ala ya sa girgije ya musu inuwa. Ire-iren waɗannan ni'imomi suna nan da yawa wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya musu. Shi ya sanya waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala yake tunatar da su a cikin wannan ayar, za mu ga Ubangiji ta'ala ya ambace su a waɗansu wurare da dama cikin Alƙur'ani don ya zama wa'azi ga Yahudawan zamanin manzan Allah. Kun gane? Domin idan aka yi wa babanka ni'ima na baya, wa aka yi wa ni'ima? Kai aka yi mawa. To sai ake tuna musu cewa Allah fa ya ma iyayenku ni'ima ta kaza, ya musu ni'ima ta kaza. To wannan ai ya isa ya sanya kuma ku zo ku yi imani, ku miƙa wuya zuwa ga addinin Allah. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Suratul Jasiya aya ta 16 ya ambaci wani bayani makamancin wannan: walaƙad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal alamin. Kaga Allah ce lalle hakika mun baiwa bani Isra'ila littafi, mun ba su hukunci, mun ba su annabtaka. Sai Allah ce wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su da ababen ci masu daɗi da yawa. Wa faddalnahum 'alal alamina, mun fifita su akan sauran halittu. Kaga nan Allah ta'ala ya ambaci wannan ni'ima da wannan aya ta ambata. Sannan haka nan a cikin Suratul A'raf Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa ya yi musu ni'ima, ya fifita su. Ƙala a ghairar lahi abgikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamina. Yanzu wani Allah za ku nema a matsayin ubangiji bayan shi Allah ya ɗaga ku, ya ɗaga ku, ya fifita ku alal alamina, akan halittu ga baki ɗaya. To shi ne a nan kuma Allah ta'ala ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina, shine ɗagawar da aka yi musu. To wannan ayar Malamai sun yi maganganu a kanta wajen fassara ta. Waɗansu malaman ma suka ce wannan gabar ta wannan ayar tana magana ne da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Can baya, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. To wancan gefen na farko sai suka ce da Bani Isra'ila ake. Amma nan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, sai suka ce a nan kuma Allah yana magana ne da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wannan fassara ce wadda mafi yawan malaman tafsiri ba su tafi akan ta ba. Da haka suka ce lalle da Yahudawa din ake. To idan da Yahudawa ake, to sai suka ce to kuma ta ci karo da waɗansu ayoyi na Alƙur'ani, domin Allah yana cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi, a cikin Ali Imrana. Nan kuma da suwa ake? Da al'ummar Annabi Muhammad ake. Kaga ita ce mafi alkhairin al'umma. Nan kuma yana cewa wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Sannan Allah ta'ala ya yi magana akan wannan al'umma, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi. Kaga fifikon wannan al'umma kenan. To yanzu ya zaka hada ta da waccan ayar? In ka ce wannan al'ummar ita ce mafificiyar al'umma, sai wani ya ce maka ai kuma Allah ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina. Ya zaka ci? Ya zaka hada su? Na? To ta yaya babu cin karo? Na'am. A to an ce an ba su, ai alkhairi ya shiga ciki wala. Alkhairi ya shiga ciki. Ma'ana alkhairin da aka ba su ba a ba ma wannan al'umma irinsa ba kenan. Ka gane? Ya shiga ciki. Wa eh?
Ba cin karo.
Su suwa? Su Bani Isra'ila? A kenan ayar baya take magana, ba ta magana akan gaba. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamina.
Ai wannan ayar ma, ayoyin da suka biyo bayan ta sun nuna abin da aka ba su wanda ba a ba wasu waɗanda ba su ba. Kamar alman wassalwa da kuma wannan keta wannan albahar.
A to ai mun ce wannan ayar, kamar da malaman tafsiri suka ce, tana da kishiyoyi a cikin Alkur'ani. Mun kawo waɗansu: wala qad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'alal alamin. Mun fifita su akan sauran halittu.
To ni ina ganin tafdil ɗin ta wannan fuskar.
Ta an ba su almanna wasu salwa? Ha da abinci ne.
Malam,
Na'am.
duk da cewa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi sauran al'ummomi, kuma kamar yadda wannan aya ta ce kuntum khayra ummatin, duk da suna mafi alkhairin al'umma, su Bani Isra'il an masu abin da ma ba a yi ma wannan ba, dan ya nuna an fifita su kuma an yi masu falala ko kuma an yi masu abin da yake malamin ta har da wannan al'ummar take wanda ita Khayra ummatin.
Wacce al'ummai? Hada ita?
Har da ita ma.
Al'umma Annabi Muhammadu ne? Ta ina ta shiga?
Ba haka ba ne.
Eh.
Ai ya ce malamin yuti ahadan min al'alamin, ba a ba kowa ba ma abin da su aka yi na abin da su aka yi masu falala.
Eh. Eh. A cikin halittu. Eh. Eh. Na'am.
To kaga akwai fifiko sosai.
Suwa suka fi wani? Yanzu abin da muke cewa, Wannan ayar da kishiyoyinta wanda muka karanta sun nuna Bani Isra'ila su ne afdalul umma. Sai muka ce to kuma ga wata aya Alkur'ani, ita kuma tana cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wanda kuntum ɗin nan khitaban an ummati Muhammadin, magana ake da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga ita kuma ta ce ita ce khairun nas. Sannan gashi Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Zababbu kenan ku, mun zaɓe ku, mun sanya ku zababbe al'umma.
To
Eh.
waccan aya kuntum khayra ummatin, akwai abubuwan da suka biyo bayanta
Eh.
da kusan kamar su ne dalilin kiran al'ummai da
Mu ba wannan muke nema ba. Abinda muka ce kawai, shin yanzu da Yahuda da al'umma annabi Muhammadu wanne suka fi fifiko? Ayoyi dai waɗansu sun zo sun ce Yahuda, wannan kuma ta zo ta ce al'umma annabi Muhammadu. Ai kenan a zahirin ayoyin an sami at-ta'arud, an samu clash. To kuma alƙur'ani cikinsa babu clash. Walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. To tunda daga wajen Allah yake babu kenan. To shine sai nake cewa ya za a yi mu daidaita waɗannan ayoyin guda biyu ta yadda ba za a samu wannan cin karan ba, yadda fifiko al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai bayyana da waɗancan ayoyin akan Bani Isra'ila, duk da Allah ta'ala a nan ya ce mine ne yan fifita su akan sauran halittu.
Ga wannan falolin malam su
Na.
Yana ba da umarni ya ce su Bani Isra'il tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa lokacin su Annabi Musa alaihi salam, babu wata al'umma da aka fifita cikin.
Na'am.
Amma idan aka dawo daga halitta Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, to su kuma mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne suka fi.
Na'am.
Shi ne ake.
Wannan magana ta yi kama da magana Malam Kabar da ya ce ayat za ta koma ba. Kusan haka ne, sai dai abin da jumhurin malamai suka tafi cewa wannan ayoyin wanda suke magana akan Bani Isra'ila mahmulun ala alimi zamanihim, a zamanin Bani Isra'ila to ya babu wata al'umma kamar su. Lokacin Annabi Musa yana da rai ko wani daga cikin annabawan da Allah ya aiko musu, to a wannan lokacin Bani Isra'ila su ne mafificiya al'umma. Amma lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai al'umma su zama mafificiya al'umma. Da haka waɗancan ayoyi wanda suke ambatan Bani Isra'ila, fassarar shi ne da Allah ta'ala ya ce wa huwa faddalakum alal alamina, bayan Allah ya fifita ku akan halittu, sai ka ce amma a zamanin annabawan Bani Isra'ila. Mun gane? Da inda ka ji irin wannan, to ana magana ne a zamanin wa? A zamanin annabawan Bani Isra'ila. Mun gane? Mu kuma ayoyinmu da zamaninsu da ma zamanin da ba nasu ba, mu ne mafificiya al'umma alal itlaq. Mun gane wannan? To wannan haka malaman tafsiri suka haɗa waɗannan ayoyin. Domin waɗansu za ka samu, musamman Kiristoci, sai in sun zo suna wa'azi sai suna cewa akwai tanaƙubi a cikin Alƙur'ani, akwai contradictions. To sai suna kawo irin waɗannan ayoyin, nan an ce Bani Isra'ila su ne mafifita, nan kuma an ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su nuna wannan at-ta'arud ne aka samu, cin karo ne aka samu. To kaga wannan shirme ne, rashin sanin ainihin Alƙur'ani ne. Allah ya samu dace. Na'am. Shi Annabi Isa bature ne, amma cikin Bani Isra'ila aka aike shi da awarsa, cikin Yahudawa aka aika, tunda ka san annabawa wancan lokacin ana tura su ne zuwa ga mutane gari-gari. To shi bature ne, amma sai aka tura shi kuma cikin Bani Isra'ila ya musu wa'azi. Ka gane? Yau na haka sai ya zamanto shi ma annabin Yahudawa ne.
Shi kamar tsatson wani
Shiwa shi ma zazan Annabi Ishaq ne, daga nan gidan ya fito. Ka gane? In ka bi nasaba shi za ga tana jinginewa har zuwa ga Annabi Ishaq. Shi yasa ya zama annabin Yahudawa. To Allah ya samu dace. Su da haka Allah ta'ala ya mu Bani Isra'ila falala mai tarin yawa. Kun ga a nan ana faɗa ma Yahudawan zamanin manzon Allah ne, ake gaya musu abin da Allah ya ma iyayensu na zamanin Annabi Musa. Me ya sanya ake faɗa musu? Domin su san ga abin da Allah ta'ala ya ma iyayensu. Kamar yadda na faɗa ɗazun, idan Allah ya ma iyayenka ni'ima, wa aka yi mawa? Kai ma an maka. To sai Allah yake tunatar da su na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah fa ya ma iyayenku a zamanin Annabi Musa ni'imomi masu tarin yawa, ya ba ku annabtaka, ya sanya kun zama mulukan. Wanda muluk muka ce da yawa malaman tafsiri sun tafi akan cewa shine samun yanci bayan ada suna cikin kangi da kuma bauta. Waɗansu malamai ma suna cewa muluk ɗin yana nufin mulki, domin a cikin Bani Isra'ila ne aka fara haɗa ma annabawa ko annabin mulki da annabtaka. Kafin saka duk annabawan da Allah ya aiko ba mulki yake ba su ba, sai ba su annabtaka. Amma a cikin Bani Isra'ila an samu annabawan da Allah ya haɗa musu annabtaka da mulki, kamar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, kamar ɗansa Annabi Suleiman. Ya zo ma ya mulki wanda a duniya ba a taɓa samun mai mulki irinsa ba, saboda shi mulkinsa ya haɗa da mulkin aljannu da mutane da ƙwari da dabbobi da komi da komi gaba ɗaya. To Allah ta'ala ya tuna Bani Isra'ila ainihin wannan ni'ima wadda Allah mai girma da ɗaukaka ya musu, wadda ni'ima ce wadda take gagaruma babba. To sai Allah ya ce mai a gaba.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Na'am. To bayan da Allah ta'ala ya ambata musu ni'ima, Annabi Musa ya tunatar da su ni'imar da Allah ya musu. Ya ku mutane na, ku tuna fa Allah ya muku kaza, ya muku kaza ni'ima. A wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kai Allah ya ba ku ma abin da bai taba ba wani dan adam ba a bayan ƙasa. To tunda Allah ya muku wannan ni'imar, ya qaumi, ya ku mutane na, udkhulul ardal muqaddasa, ku shiga wannan gari mai tsarki, allati kataballahu lakum, wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya rubuta muku shigarsa. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya da baya daga shiga wannan gari. Fatan qalibu khasirina, in kuka yi haka za a wayi gari kun zama masu asara, kun zama asararru. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan da ya tunatar da su ni'imar da Allah ta'ala ya yi ma ainihin iyayensu, to sai kuma ya karanta musu wani umarni na Ubangiji, sai ne su je su shiga wannan ƙasa wadda take ƙasa mai tsarki, su shige ta. Allah ta'ala ya ce kada su ja da baya, mana kada su juya da baya su bar ainihin shiga wannan ƙasa. Idan suka yi haka, to lalle za a wayi gari sun zama masu yin asara, sun zama yan asara kenan. To wannan ƙasa wadda Allah ta'ala ya siffanta ko ya kira a wannan sura ko a wannan ayar da al-muqaddasa, to waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da al-muqaddasa shine al-mudahhara, ƙasa mai tsarki, ƙasa mai tsarki. Sufyan Sauri da Amash da Mujahid da Abdullahi dan Abbas duka sun ruwaito, ko kuma Mujahid ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas cewa udkhulul ardal muqaddasa, qala Abdullahi dan Abbas ya ce hiya tur wa ma hawlahu, shine tur, wajen da dutsen Turi ɗin nan yake.
To akwai ƙasa wurin. To waɗansu malamai, Abdullahi ɗan Abbas ya ce ita ce wannan ƙasa wadda aka umarci Bani Isra'ila su je su shiga. Wa qala Sufyan sauri an Abi Sa'idin al-Baqal an Ikrama an Ibn Abbas qala hiya Ariha. A wata ruwayar kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce wannan ƙasa shine garin Ariha. To ko mafi yawan malaman tafsiri shine abin da suke faɗa, cewa wannan ƙasa ita ce ƙasar Ariha. Amma Ibn Kasir sai ya ce wa fi hadha nazarun li'anna Ariha laysat hiya al-maqsuda bil fathi wala kanat fi dariqahum ila Baitil Muqaddas, wa qad qaddamu min bilad Misra hina uhlika ko ahlaka Allahu aduwwahum Fir'auna. Allahumma illa an yakuna al-muradu bi Ariha ardu Baitil Muqaddas kama qala Suddi fi ma rawahu Ibn Jarir anhu, la anna al-murada biha hadhihi al-balda al-ma'rufa fi taraf al-ghawr sharq Baitul Muqaddas. To a nan kamar yadda muka ce, waɗansu malamai sun ce Tur, waɗansu sun ce Ariha. Lokacin da Annabi Musa ya umarce su da shiga wannan ƙasa, lokacin da suka gudo daga wajen Fir'auna, kun san da Fir'auna yana azabtar da su, sai Allah Ta'ala ya kawo musu buɗi, Allah ya tseratar da su, ya halakar da Fir'auna a gabansu suna kallo. To da suka fito daga Misira, ina za su yanzu? To a lokacin ne Allah ya ce su je shiga wannan ƙasa ta Ariha ko kuma Baitul Maqdis, kamar yadda za mu ga nan gaba, ko kuma ƙasar Sham, kamar yadda malamai da suke saɓani wajen fassara garin nan. Allah ya ce su je su shiga wannan gari allati kataballahu lakum, garin da Allah ya rubuta muku shigarsa, ai allati wa'adakumuha Allahu ala lisani abikum Isra'il annahu warrathatun man amana minkum. To ƙasar Sham asali nan ne garin Yahudawa, dama nan Yahudawa suke. Me kai su Misira? Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya samu mulki a Misira, can ƙarshe ƙarshen Suratu Yusuf ya faru? Kun ga sai ya aika ma iyayensa ya ce su dawo nan. To duk sai suka taso, sai suka dawo Misira. Wannan shine asalin barin Yahudawa ƙasar Sham, sai suka dawo Misira. To yanzu da suka dawo Misira, nan suka ci gaba da haihuwa har aka haifi su Annabi Musa. Shekaru dubbai ake magana. To yanzu kuma da aka kore su daga Misira, sai Allah Ta'ala ya umarce su su koma wannan ƙasa ta Sham ko Ariha, su je su shige ta, su zauna a nan wurin. Mun gane? Shi ne Allah ya ce allati kataballahu lakum. Ibn Kasir ya ce abin da ake nufi da kataballahu lakum, ai Allah ya muku alkawarin shiga wannan ƙasa akan harshen Annabi Yaqub. Tun zamanin Annabi Yaqub ya yi musu bayanin cewa wannan ƙasar wanda suka yi imani daga cikin Bani Isra'ila za su gaje da. Allah ya ce wala tartaddu ala adbarikum, karfa ku ki shiga wannan ƙasar, ku je ku shige ta, ko me ke ciki. In kawo har kuka juyo da baya ba ku shiga ba, fatan qalibu khasirina, za a waye gari kun koma asararru. Mun gane? To waɗansu malaman tafsiri a nan suka ce kafin a shiga ƙasar sai Annabi Musa ya zaɓi waɗansu mutane su 12 daga cikin kowace ƙabila, ya ɗauko mutum ɗaya. Su ne nuƙaba'un da muka yi maganar su a makon da ya wuce. Sai ya keɓe su ya ce to kun ga Allah Ta'ala ya ce mu shiga wannan ƙasa mai tsarki, amma mutanen da ke cikinta ba musulmai ba ne ba, Amalikawa ne. Ku je ku yo mana leƙen asirinsu, ya suke, ya suke, don mu san irin shirin da za mu yi musu in za a yaƙe su. To waɗannan mutane 12 sai suka kama hanya suka tafi. Da suka je suka dawo, shi da za su faɗa ma Annabi Musa abin da suka gano da kuma Yanayin yadda za a ba a shiga wannan ƙasa don a yaƙe su. Mun gane? To yanzu ga su nan sun dawo. Me suke ce ma Annabi Musa bayan sun dawo? Me Allah ya ce gaba?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Na'am. Qalu ya Musa, sai suka ce ya Musa, kun ga tun daga nan za ka fahimci cewa Bani Isra'ila suna munana ladabi ga annabawa. Ya Musa kawai suka ce, kamar wani abokinsu. Kuma suka ce inna mu lan nadkhulaha abadan. Kaga sun kore shiga garin. Allah ne kuma ya ce a shiga garin. Mu lan nadkhulaha, ba za mu shige ta ba abadan, har abada, ma damu fiha, ma damar mutanen da ke cikin wannan ƙasar suna ciki.
Inna fiha qauman jabbarin.
Mun gane? Suka ce ba za su shiga ba. To me yasa ba za ku shiga ba? Saboda sun ga mutanen da ke ciki suna da girman jiki, don haka su ba za su shiga ba. Mun gane? To kaga Yahudawa suna da tsaurin kai. Da haka ba su tsaya nan ba, sai suka ce fadhhab anta wa rabbuka. Kai tunda ka ce a shiga a yaƙi, fadhhab anta wa rabbuka, ka tafi kai wa rabbuka da Ubangijinka, faqatila, ku je ku yaƙin nan.
Ba ita bace ba malam.
Ba ita bace ba? Wace ce?
Ta bayan ce.
Na?
Wannan ta 22 za ka fassara. Wadda kake fassara da ta huɗu ce.
Da huɗu gaba da? To wadkhulul ardal muqaddas ita karanta?
Qalu ya Musa inna fiha
To na'am. Qalu ya Musa ta 22 kenan ko? Na yi jamfin kenan. Ehe. Allah ta'ala ya ce qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Yawa. Sai bayan da Annabi Musa ya ambata musu wannan gari wanda Allah ta'ala ya rubuta musu shiga a ciki, kamar yadda muka ce waɗansu malaman tafsiri sun ce ya tura 'yan leƙen asiri su je su leƙo. To an ce 'yan leƙen asirin nan da suka je sai suka ga mutanen nan suna da girman jiki, har ma waɗansu malamai na tafsiri sun ta kwaso maganganu na Isra'iliyat, tatsuniyoyi na ƙarya wanda aka faɗa kan wannan mutanen, sun kawo a cikin littafan tafsirinsu. Akwai ƙissar da ta fi shahara da cewa lokacin da suka shiga garin sai suka shiga lambu, wani lambu na wani daga cikin mutanen garin. To suna ƙoƙarin su gano inda za su bi shiga garin, sai ga mai lambun ya shigo shi kuma kewaya. Da ya shigo kawai mutum ne wanda zai ɗauki mutum 12 ya watsa cikin jika kawai rataye ya taho gida da su a haka. Wannan tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne ba. Tabbas mutanen suna da girma, amma da girman bai kai haka ba. Mun gane? Har ma waɗansu tatsuniyoyin na Bani Isra'ila suna cewa shi wannan mutumin wanda ya kwashe su ya saka a cikin jika, mutum ne wanda yake yana da girman jiki, saboda girman jikinsa in zai dafa abincinsa kangawa yake jikin rana, da zafin rana yake dafa abinci, saboda tsawonsa ya kusa taɓo rana. Kaga wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. To haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa, amma kamar yadda na ce wannan duk tatsuniya ce. To ala'ayat halin dai mutanen da Annabi Musa ya tura bayan sun je sun gano waɗannan mutane, to shine suka dawo sai suke faɗa ma Annabi Musa.
Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarina. Ya Musa, lalle fa a cikin garin nan akwai waɗansu irin mutane jabbari na masu tsananin girman jiki, suna da girman jiki. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, kuma lalle mu ba za mu shiga wannan gari ba, duk da Allah ya ce a shiga, ba za mu shiga ba hatta yakhruju minha, sai mutanen nan sun fita. Fa in yakhruju minha, in sun fita, fa inna dakhiluna, za mu shiga. Kenan idan ba su shiga, idan ba su fita ba, su ba za su fita ba. To kaji sharaɗin da suka samu Annabi Musa. Annabi Musa ya ce a shiga, su kuma suna cewa ba za a shiga ba saboda garin akwai manyan mutane, ba za a shiga ba sai in sun fita. In kuma ba su fita ba, to ba za a shiga ba. To wannan ayar da yawa daga cikin Yahudawa har a yau za ka ji suna kafa hujja da ita don su halatta ma kansu ƙwace wa Falasɗinawa wurarensu da shiga ƙasar. Da ita suke kafa hujja. Wannan abin da suke na ta'addanci, su je suna ta season ɗin ƙasar Falasɗinawa, suna sakawa cikin ƙasarsu ta Isra'ila, suna cewa Allah ne ma ya ce su wannan abin, da wannan ayar da kuma ire-iren waɗannan ayan wanda suka zo a cikin Bible, da su suke kafa hujja cewa ai Allah ne ya ce su shiga wannan ƙasar. To amma abin da suke kuskurewa, ai Allah ta'ala da ya ce su shiga wannan ƙasar baya nuna cewa suke da mallakar ƙasar. Cewa aka yi su shiga, kuma su ma shigar sai in sun kasance masu bin Allah ne su. To sun kuna zalunci, ina maganar bin Allah? Haka ayar dai ba ta zama hujja akan wannan. To yanzu sun faɗa ma Annabi Musa cewa su tunda akwai waɗannan mutane ba za su iya shiga ba, amma in sun fita to za su shiga. Allah ya shirya da mu. To me Allah ya ce gaba?
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Qala rajul
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhulu alaihimul bab fa idza dakaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima. To sai waɗansu mutane guda biyu, wanda su waɗannan mutanen suna daga cikin mutanen nan wanda suke jima kansu ko suke jima Bani Isra'ila tsoron yankewar a ni'imar Allah. Mun gane? Suna jin tsoron kada Allah ta'ala ya fushi da su idan bai shiga wannan garin ba. To an ce waɗannan mutane guda biyu suna daga cikin waɗannan nuƙaba guda 12 da Annabi Musa ya tura su je su gano garin. Domin lokacin da ya aike su ya ce in sun dawo duk abin da su gani su ɓoye, kar su faɗa ma kowa. To an ce waɗannan da suka dawo mutum 10 sai suka dinga faɗar wannan labarin. Ai kun ga garin da ya ce a shiga, garin mutane ne ƙatti, ba mu shiga wallahi sai sun hita, kada wanda ya ce. Sai suka dinga faɗa. To sai mutum biyu ne ba su faɗa ba a wani ƙaulin. To waɗannan mutane guda biyun su ne suke faɗa ma Bani Isra'ila, saboda su kuma suna jin tsoron cewa karfa Allah ta'ala ya yanke musu ni'ima, ko kuma suna jin tsoron kada su yi asarar ni'imar Allah wanda za su samu in sun shiga wannan garin. Sai suna cewa udkhulu alaihimul bab, ku shiga wannan garin da Allah ta'ala ya ce a shiga, ku shiga. Fa idza dakaltumuhu, in kun shiga, fa innakum galibuna, za ku samu nasara. Ai Allah ke ba da cin nasara.
Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ku dogara ga Allah in dai ku masu imani ne. Waɗansu malamai kuma suka ce ƙalar rajulani min alladhina yakhafuna an amallahu alaihim. An ce wai waɗansu mutane ne daga cikin suƙatin nan, cikin jabbarin ɗin. Fa aslama, suka musulunta, wata ba'a Musa, suka biyo Annabi Musa. To su ne suke faɗa bani Isra'ila, kai wannan garin da ya ce ku je ku shiga, ba wani abu, in an shiga Allah zai kawo cin nasara, kuma ku dogara ga Allah mana. Sai suna faɗa ma bani Isra'ila haka. Ka kenan sun taimaka ma da'awar Annabi Musa, suke ta wa'azi suna nuna mutane aje a shiga wannan garin babu matsala. Me Allah ya ce gaba? Sun shiga ko ba su shiga ba?
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Da Annabi Musa ya ci gaba da wa'azi yana ta nuna musu da waɗannan mutane guda biyu, ana ta nasiha, ana ta wa'azi. Ƙalu, ƙarshe sai mutanen nan bani Isra'ila suka ce, ya Musa, ya kai Musa, inna lan nadkhulaha, ba ma shiga wannan garin, abadan, har abada, ma damu fiha, ma damar waɗannan mutanen ƙatti suna ciki. Fadhhab, ka tafi, anta wa rabbuka, da kai da ubangijin naka, faqatila, ku je ku yaƙin nan, inna ha huna qa'idun, mu dai ka gan mu nan, to mu na nan, ba inda za mu. Wai su tafi shi da Allah su faɗa, amma su ban da su. Mutanen nan fa su ne wanda Allah ke wasu ne wanda ake azabtarwa a Misira, yanka musu 'ya'ya ake, ba su da 'yanci, ba su iya mallakar gida, ba su iya mallakar komi na arzikin Misira, suna zaune kamar bayi. Kawai Allah ta'ala ya kuɓutar da su wata kubutarwa wadda take cike da ban mamaki. Allah ta'ala ce kawai ku fita ku bar garin. Suka fita suka bar garin. Fir'auna ya biyo su. Allah ya halakar da Fir'auna gabansu suna kallo, wa antum tanzurun. Suka tsallake. Waɗannan mutane me ya kamata su yi ma Allah? Su gode ma Allah, su yi masa biyayya. Amma da sun fito ha ko ba san inda za su ba, sai aka ce ga wancan garin, ku je ku shiga, nan za ku zauna. To sun tafi za a shiga, sai suka ga mutanen kuma garin mutane ne manya. Suka ce, to Annabi Musa, garin nan fa akwai waɗansu manyan mutane. Ce to ainihin Allah ya ce aje a yaƙin da a gaskiya mu ba za mu iya shiga wannan garin ba. To ya za a yanzu? Suka ce to abin da za a yi, muna ganin dai kai ka tafi kai da Allah ku yaƙin da mu dai muna nan. Kaga wannan munin ladabi ga annabin Allah ya yi muni. Allah ya sauke. To da Annabi Musa ga za su ballo mai aiki, ƙala sai ya ce mi? Ƙala rabbi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, ni ba ni da iko akan kowa a cikin mutanen nan illa nafsi, sai akan kaina, wa akhi, sai ko dan uwana Haruna. Shi kam na san da na ce a tafi zai tafi. Ka duba gani, shi ya sanya malamai suke cewa duk annabawan da Allah ya aiko, babu annabin da ya sha bakar wahala ta mutanensa, ba abokan gabansa ba, ta mabiyansa, kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. A taƙaice fa, wannan garin da suka fito Misira da wannan gari inda Allah ya ce su tafi su shiga ɗin nan, kaga fito wannan da suka yi, ƙarshe sai da aka shekara 40 sannan suka shiga garin. Suna kan hanya suna ta bala'i kawai, a yi nan da su shi a mu kaza za a yi, a zo a yi kaza, har Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ma ya zo ya rasu, suka rasa ma wanda zai je a shiga garin.
Haka suka dinga wannan abin ga. So Annabi Musa ya sha wahala. Yanzu nan tashin farko ne an ce aje a shiga, suka ce a garin nan fa akwai kattun mutane, mu ba mu shiga. Yayi lallashe su, yayi wa'azi, yayi nasiha, ƙarshe suka ballo aiki suka ce a sai dai kai da Allah ku ce, mu muna nan. To shine Annabi Musa yake kai uzurinsa ga Allah ta'ala, ya ce ya Ubangiji Allah, ni dai ban da iko akan kowa sai kai na da ɗan uwana, amma mutanen nan ga abin da suka ce. To ya Allah, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqina, ya Allah ka shiga tsakaninmu da waɗannan mutane wanda suke fasikai, al'asi na mahasaba ma Allah. Me Allah ya ce to? Qala fa innaha.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ce fa innaha muharramatun alaihim. To wannan ƙasar da suka ki shiga da lalama, sun ce akwai wane ne, akwai wane ne a ciki, to shikenan an haramta musu shiga wannan ƙasar 40 sanatan, tsawon shekara 40 ba za su shiga ba. Yatihuna fil ardi, za su ɗimauce a bayan ƙasa, za su ɗimauce a bayan ƙasa, shine yatihuna fil ard. To an ce sai Allah ta'ala ya buga musu ɗimuwa sai suka ɓace hanyar. A wata ruwayar ma an ce in suka wuni suna tafiya, in dare suka ce a tsaya a kwanta, to da sun kwanta bacci kawai gari na wayewa sai suka sun dawo inda suke jiya. Kama a ce za a Katsina ne, ka je tura ji ɗin sai ka ce bari in kwana nan, to da gari ya waye kawai sai ya ganka ana. To haka sai su tafiya a maido da su baya, su tafiya a maido da su baya. Haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai kuma suka ce a ya tihuna, Allah ya ce ɗimaucewa suka yi fil ardi a bayan ƙasa, suka yi ta yawo suka rasa inda za su bi su shiga wannan garin. Allah ta'ala ce fala ta'asa alal qaumil fasiqina, kar ka samu damuwa ya kai mai sauraron karatu, kar ka tausaya mutanen nan ka ce kau yanzu shekara 40 suka yi suna tafiya sun kasa shiga garin. Kar ka tausaya musu, saboda me? Mutane ne wanda suke fasikai, mutane ne wanda suke fasikai. Da haka waɗansu malamai suka ce falabithu 40 sana fi sittati farasik, sai da suka yi shekara 40 ba su yi tafiyar farsaki 6 ba. Tafiyar farsaki 6 kacal ita ta ɗauke shekara 40. Wahum 600 a alfin. Shi al'imam al-Baghawi ya rubuto a cikin littafin tafsir cewa mutanen da aka wannan tafiyar da su su mutum 600,000 ne, haka sun kusa miliyan. Haka suka dinga tafiya, suka dinga tafiya, da sun yi tafiya sai suka sun dawo inda suke. Wakila inna Musa wa Haruna alaihimussalam lam yakuna fihim, wal asahu annahuma kana fihim wa lam yakun lahuma uqubatun, innama kanat al uquba li ulaika al qaum, wa mata fi fitihi kullu man dakhalaha mimman jawaza 20 sana ghayr Yusha'u wa Kalif, wa lam yadkhul al ariha ahadun mimman qalu inna lan nadkhulaha abadan, falamma halaku wanqadat al 40 sana wa nasha'at an-nawashi min zararihim saru ila harbi jabbarin. To waɗansu malamai suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Haruna ba sa cikin wanda suka samu rudin nan. Amma Albagawi ya ce wal asahu, zancen da ya fi inganci, annahuma kana fihim, su ma suna ciki da su aka dinga wannan gwagwarmai. Sai dai walam yakun lahuma uqubatun, innama kanat al-uquba li ulaika al-qawm. Sai dai ai Allah ya musu wannan ne dan ya punishing din su. To su sauran mutane wannan rudin da suka shiga uquba ne gare su, amma shi Annabi Musa da Annabi Haruna ba uquba bace ba, ibada ce kenan gare su. Mun gane?
An ce Annabi Musa da Annabi Haruna duk a nan suka mutu, ana ta ƙoƙarin a shiga. A waɗansu malamai ma sun ce kai duk wanda ya shiga, duk wanda ya haura shekara 20 a lokacin da aka fito daga Misira ya mutu kafin a je garin. Kaga 'ya'yansu kenan suka yi da tafiyar. Mun gane an ce mutum biyu ne kawai, Yushau da Kalib, wanda su duka manzanni annabawa ne. To su Allah ta'ala ya bari bayan duk waɗancan dattawa sun mutu, wanda suka yi wannan tsaurin kan duk sun mutu. To yaran da suka tawo suka ce kai wannan abin fa a zo a tuban mu Allah, a san da yadda za a samu a shiga garin nan a yaƙi mutanen nan a je a shiga. To sannan lokacin da yaran suka taso suka haɗa kansu, sannan suka tafi shiga wannan garin. Mun gane? Allah ya shirya da mu. Da haka bani Isra'ila mutane ne ma tsananin taurin kai. Mai Allah ya ce gaba?
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Na to ina ganin nan ya kamata mu dakata. Mun je da wannan gwagwarmaya tsakanin Annabi Musa da mutanensa ta ƙare, inda aka nemi shiga wannan gari suka ƙi shiga. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi a kan labarin 'ya'yan annabi Adam guda biyu, su kuma za mu ji irin gwagwarmayar da suka yi. A wannan kissa ta bani Isra'ila tana nuna mana ko suwa ne bani Isra'ila da kuma yadda suka mu'amalanci annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An ce ga inda za a je a shiga, an gudu fa an samu yanci ne, amma ji yadda aka yi ta fama da su wajen shiga din. Can a baya ma a suratul Baqara, ai da aka je ma shiga garin, Allah ya gaya mana da suka je za a shiga garin, Allah ya ce wa dukhulul baba sujjadan wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum. To shikenan, bayan an je an samu nasara, an gano garin za a shiga, sai Allah ya ce musu to shikenan ga garin nan ku shige shi. Amma in za a shiga garin, duk wanda ya je zai shiga garin, wadkhulul baba sujjadan, ku shiga garin kuna masu sujjada. Kaga sujjada a nan, da za mu ce ya yi sujjada ya kai goshinsa ƙasa kuma ya tafiya, ba zai yiwu ba. Da haka sujjadan a nan malamai suka ce shine kuna masu lankwasa kanku. Duk wanda ya je garin zai shiga sai ya ɗan duka kan shi haka kawai, shi ne abin da aka ce su yi a matsayin punishment na abin da duk suka yi a baya. Wa ƙulu hiddatun, in za ku shiga kuma ku ce, in duk wanda ya je zai shiga sai ya duka ya ce Allah mun tuba. Allah ce da kun yi wannan kuma naghfir lakum khatayakum, duk laifin nan da aka yi shekara 40 ana ma Allah, Allah sai ya yafi. Me yafi wannan sauƙi? Amma saboda taurin kai Allah ya ce mi fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza ma, wai kawai ya ce ya tuba ya shiga, ko ya gagara saboda izgili. Sai Allah hiddatun shine Allah mun tuba, sai suka ɗora nunin tsakiya, sai suka dinga cewa hindatun. Hindatun kuma tana nufin alkama. Da haka da ya je zai shiga kawai sai ya ce alkama, sai ya soke ya shige. Kaga izgili ne wannan, izgili ne. To duk wannan sai ya sanya Allah ta'ala ya fushi da su, ya la'ance su, aka lalata al'amarin, sai ya zama to ba Yahude bai da albarka a duniya. Allah ya tsare mu daga irin wannan taurinka. To wannan shine yadda suka shiga garin. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, kamar yadda nace, za mu tashi kissar 'ya'yan annabi Adam insha Allah ta'ala. Anan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, in Allah so, za mu tashi akan aya ta nawa kenan? 27 insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta ne dai, Allah shi ba mu ladai. Kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata.
Wa alaikum assalam.
Malam, kamar abin da na fahimta, shi Annabi Musa ɗin yana cewa bai da kowa wanda ya bi shi.
Eh.
Ba wani labari dangane da wanda suke salihan kirki daga cikin mutanen nashi?
A'a, ba cewa bai da kowa wanda ya bi shi ba, cewa la amliku, ban da iko akan kowa illa nafsi wa akhi. A lokacin bai san shi abin da yake cewa a nan, yana faɗa ma Allah cewa ya Allah, ban da iko akan kowa, ma'ana ba wanda zai iya tilasta in ce dole ya zo ya tafi, sai ni da ɗan uwana. Shi ɗan uwansa bai da haufi a kansa, ka gane? Amma wannan bai nuna cewa waɗansu za su iya binsa. Abin da yake cewa shine bai da ba wanda zai iya tilasta mawa ya ce dole a zo a yi wannan tafiyar, daga shi sai ɗan uwansa. Amma sauran bai iya bayani a kansu, bai iya sani shin za su bi shi ko ba za su bi shi ba. Ka gane? Shi ne abin da yake cewa.
Akwai wasu salihai ciki tare da shi banda ɗan uwan shi?
Eh, akwai waɗansu salihai tare da shi, tunda yanzu waɗancan mutanen guda biyu wanda aka ce sun ta wa'azi, ai kaga salihai ne, ko ba haka ba? Salihan bayi ne. Sannan kuma kamar yadda muka ce akwai Yushau da Kil da Kalib, duk da waɗansu malamai ma suna cewa su ne waɗancan guda biyu wanda su ne ma suka ci gaba da tafiyar da al'ummar Annabi Musa ɗin bayan Annabi Musa da Haruna sun rasu. Kaga su ma salihan bayi ne. So abin da wanda yake nuna dai din, akwai ƙarancin wanda za su iya bin shi a lokacin. Kaga an sha wahala kenan ta da'awa. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. A shi da Yushau da Kalib din, waɗansu malamai suna cewa annabawa ne, ba manzanni ba ne ba, annabawa ne, sun yi aiki da Attaura. Wannan shine abin da mafi yawan malaman tafsiri suka faɗa. Annabawa ne amma ba manzanni ba, da haka ba a ba su littafi nasu mai zaman kansu ba, sai dai an ce su yi da'awa da ainihin littafin Annabi Musa na Attaura. To alhamdulillah, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa
من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا.
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma koyi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.